Kwamandan Hisba na Madobi, Alhaji Sani Abdulsalamu, ya ce ziyarar ta kulla kyakkyawar halaka tsakanin hukumar Hisba ta karamar hukumar da kuma shugabancin karamar hukumar, duba da irin alakar da ke tsakanin su.
Babban makasudinmu zuwa wannan gida mai albarka, fadar mulki ta karamar hukumar Madobi, shine taya kanmu farin ciki da murna ga shi yayanmu ko ubanmu Alhaji Suleiman Dan Azumi da mataimakansa murnar hawa wannan kujera ta shugabancin karamar hukuma. Ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan karamar hukuma kenan, ko in ce wannan gida na sakatariya, don mu taya shi murna, mu taya kanmu murna da addu'ar Allah ya kama da samun wannan kujera. Wannan shine babban makasudin zuwan mu wannan karamar hukuma, don taya kanmu murna da shi shugaba wannan Allah ya bashi wannan kujera mai alfarma ta wannan karamar hukuma. Bayan nan, ranka ya daɗe, wannan da ka gani 'yan Hizba ka ne, ka san su, sun san ka, 'yan amanar ka ne. Saboda haka ba su yi ƙasa a gwiwu ba sanda na ce su zo mu gaishe ka, mu taya kan murna, mu taya ka murna da kai da mataimakanka baki ɗaya da ma ƙaramar hukumar Madobi, suka ce aiko yayi dace. Suka ba ɗayan su ka gan su nan, dukkanin su daga gani yanka yaɗe ga su nan, 'yan Hizba ka ne na ƙaramar hukumar Madobi. Saboda haka ranka yaɗe, da yawunsu, kamar yadda ne na taya ka murna da yawuna, to haka su ma ina taya ka murna da yawunsu. Yan kai suna taya ka murna da samun wannan kujera.
Kazalika kwamandan ya bayyana irin kalubalen da hukumar Hisba take fuskanta a karamar hukumar ta Madobi.
Akwai buƙatar za a ce ana kaza a guri kaza, ko ana buƙatar a je a yi kaza a gu kaza. Dan kai kamar yadda mun sha zama security meeting da kai, mai girma DPO da ya tafi zai ce ai ko a daidaita sahun da zai hawa ba shi da shi. To alhamdulillah, ranka kai ubanmu ne, kai yayanmu ne, mu naka ne, kai namu ne. A duba Hizban karamar hukumar Madobi, a taimake ta da abin da ya kamata su gaba da gudanar da aiki.
An gama, kwamanda.
Bayan wannan, a gidan Hizba, ranka daɗe, kana shiga ko daga zuwan ka zaka ce akwai buƙatar gyara kaza. Allah ya isaka wa mai girma jagora in Alhaji Habibu Hassan, ran da aka faɗi sakamakon zaɓen ku, ranka daɗe, iya shiga sai ce, "Kwamanda, nan ne ofis ɗin naka?" Ya ce akwai buƙatar gyare-gyare. To ranka ya daɗe, ofishin da yake gidan ma, inda haka gyare-gyaren na ofishin kwamanda, to ya ma fi na kowa a cikin gidan, shine high a cikin duk wani ofis da yake gidan, amma shi ma da gyare-gyare. To bantana kuma wanda suke bayana. Saboda haka ofishin da'awa, ofishin DC, ofishin AC Special Service, ofishin AC Women, dukkaninsu kowane ranka akwai buƙatar gyare-gyare. Haka nan inda ake zama taro, da sanin ka Allah ya taimaki mai girma ciyaman zaɓaɓɓe, da gurin nan cike yake da kujeru, akwai na sama, akwai na ƙasa, amma fa yanzu babu ko ɗaya.
Duk sun kwashe.
Babu. Saboda haka har wasu extra muke da su waɗanda idan za a yi maulidai ake zuwa ake karɓa, ko in za a yi wani taro a zo a karɓa a rubuta, idan ka gama ka dawo da su. To yanzu babu na taron, babu na zaman, babu na high table ɗin, haka dai hall ɗin nan yake, ranka daɗe. Kamar yadda ka sani, muna nan muna ci gaba da goyon baya da fatan alkhairi, amma idan mu cike yake da hawaye don neman yadda za a share mana wannan abu, ya mana wannan bukatu namu. Allah ya taimaki mai girma.
Za a duba, kwamanda.
Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban karamar hukumar, Honorable Suleiman Dan Azumi, ya bayyana farin cikinsa da wannan ziyarar da hukumar, inda ya yi musu alkawarin share musu hawaye da kawo ci gaba a ayyukan Hisba a karamar hukumar ta Madobi.
Wani abin da Hizba kuke aikatawa, dukkan wani musulmi a doron duniyar nan so yake iko da halayyar ku, so yake iko da aikin ku, ba don komai ba domin duniyarsa ta kyau kuma lahirarsa ta kyau. Babu shakka wannan tsari aka zo da shi, mun san matsaloli da dama na tajarar Hizba ɗin nan, hatta kamar inda bayani kamar da ko da harkar ta allowance da ake biyan ku, babu shakka ba mutum za a ce zai iya rayuwa ko zai iya zuwa gurin aiki, musamman daga Galinja ko daga ainihin Rikadawa ko Kubaraci, akan abin da ake bashi da ɗan allowance da ake ba ƙarshen wata. Akwai buƙatuwa sun da Allah za mu haɗu a matsayin mu na shamomi don mu tabbatar ɗin wannan issue ɗin akan buƙatunku ga shi mai girma gwamna, don muka ce an duba musamman akan issue na ƙarin albashi, a ce an sabunta, domin ya kamata tunda dokar ƙasa ta ba da umarni a sabunta ainihin albashi na ma'aikata.
Da kan 35,000 zuwa 71,000. So ba wata hujja, babu dalili da a ce ma'aikacin Hizba za a bar shi akan albashin da ke karɓa kusan shekara 20 ko 30 baya, a ce hana shi ke karɓa. So dole ne mu ga cewa ba da shawara, mu ga cewar an ga an ƙara muku allowance ɗin nan, domin kuma kusan cewa za ku zo ku yi aiki tsakaninku da Allah domin a samu nasarar abin da suka aiwatar.
Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.